الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعجزت بلاغته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Alhamis, dare na Juma'a, wanda ya daidai da 22 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 13 da wata na huɗu, watan Abril, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗin na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2023 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake unguwar Tsimitau kuka ce Tsamawa, a wannan gari mai tarin albarka na Tawa. Yau za mu tashi darasi na 22 a jerin tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan, wanda kuma shine darasi na 7 ko 8. Darasi na 7 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Fussilat, wanda a jiya mun kai ƙarshen aya ta 38 a cikin wannan sura mai tarin albarka ta Fussilat, faɗin Allah subhanahu wataala: fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yasamun. Yau za mu tashi aya ta 39 zuwa 42 idan Allah subhanahu wataala ya yarda. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci, ya ba mu ikon karanta Alqur'ani daidai da kuma fassara sa daidai. Allah subhanahu wataala ya sanya Alqur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka sanya Alqur'ani ya zama to hujjatan lana la alaina. Ya Allah, duk alkharan da kake sada bayunka masu karanta Alqur'ani, Allah ka sada mu da wannan alkharan. Ya Allah, irin kariya da kake baiwa bayunka nagartattu, Allah ka ba mu wannan kariyar. Ya Allah, muna cikin kwanaki masu tarin albarka. Ya Allah, kai ke intarwa, Allah ka intar da mu. Ya Allah, ka karɓa mana duk abin da muke gabatarwa na ibada, kuma ka sanya muna yi ne don neman yardarka. Allah ka sanya mu wanye lafiya. Arama aya ta 39 Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، إن الذي أحياها لمحيي الموتى، إنه على كل شيء قدير.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta, innahu 'ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wata'ala yake cewa min ayatihi, Na daga cikin ayoyin shi Allah subhanahu wataala, domin ad-damir ya'udu ila Allah subhanahu wataala, ay ad-dallatu ala kamali qudratihi, da suke nuni akan cikar kudura ta Allah subhanahu wataala, wa infiradihi bil mulki, da kuma kadaituwar Allah da mulkin sararin samaniya da duk duniya baki ɗaya, wat tadbiri wal wahdaniyya, da kuma jujjuya sha'anin al'amuransa da kuma cancantar kadaitarsa. Allah ce annaka taral arda khashi'a, kai mutum mai hankali kana ganin ƙasa, Allah ce khashi'atan, tana busasshiya ba tsirrai akanta, fili ne wanda yake fako. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa min ayatihi, na daga cikin ayoyin Allah, annaka taral arda khashi'a, kai mai sauraron karatu, Allah ce kana ganin sha'anin yadda ƙasa take, ake wayuwar gari a samu ƙasa khashi'a. Allah ya ce watan wadda take busasshiya, wadda babu tsirrai akanta, ma'ana hoko ne wanda shukan ma ba ta fita akanta. Sai Allah yake cewa fa idza anzalna 'alaiha alma, idan Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwan sama, ya ce idan muka saukar da ruwa, alma a nan ana nihin almatar, idan Allah subhanahu wataala ya zubo da ruwan sama, ihtazzat, sai ita wannan ƙasar ta girgiza, warabat, sannan kuma ta fitar da tsirrai, ihtazzat warabat, sannan ta fitar da tsirrai, wa'annan tsirran kala daban-daban. Shine Allah ke cewa za ta fitar da tsirrai daga nau'in abincin da aka shuka da ma wanda ba a shuka ba, sannan kuma abun da yake da kyawu abun kallo, wanda idan kana kallon abun da Allah ya fitar na ciyawa, to akwai kayatarwa da sigarwa da birgewa, zaka ji daɗin more kallon wa'annan ababen. Sai ce innal ladhi ahyaha, tabbas wanda ya rayar da wannan ƙasar, ma'ana ya fitar da wannan tsirran, ai bayan ƙasar ta kasance busasshiya, la muhyil mauta, shine wanda yake rayar da watan matattu daga cikin kaburransu zuwa ta da su fuskantar hisabi a rana ta mai girma inin alkiyama. Jama'a mun fahimta? A wannan ayar Allah subhanahu wataala yana ankarar da dan annabi Adam cewa ya dibi abin da yana faruwa, al-ayat al-hissiyya, ayoyin Allah da suke mutun yake gani yake shaidawa yau da gobe, mutun yana ta'ammuli da wa'annan ayoyin. Sai Allah ya buga misali da ƙasa, wanda wannan ƙasar ta Allah subhanahu wataala ce. Kuma sai Allah ya faɗi wani abu da shi Allah shi kaɗai ne yake banta da al'amarin, shine fitar da tsirro da kuma zubar da ruwa daga sararin samaniya. Sai Allah ya ce zaka ga awayi gari ƙasa ta bushe, ta ƙeƙashe, ba komi akan ta, amma daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa daga sararin samaniya, sai kaga ƙasar tana girgizawa a ƙasanta, sannan kuma ta fitar da nau'i na tsirrai daban-daban wanda suke bahij a wata aya, suna masu akwai kyawun kallo da duk wanda zai kalla. Sai ya ce innahu ala kulli shay'in qadir, sani da yadda al'amarin Allah yake, shi Allah subhanahu wataala akan dukkanin komi Allah subhanahu wataala qadirun ne mai iko. Ai fa kama lam tu'jaz qudratuhu an ihya'il ard ba'da mautiha, la tu'jaz an ihya'il mauta. Yadda kudurar Allah subhanahu wataala bata kasa rayar da ƙasa bayan ƙasar ta mutu, bayan ƙasar tana matacciya, ba tsirrai akanta, shi Allah ya fitar da tsirrai ba tare da gudunmuwar kowa ba. Haka kudurar Allah subhanahu wataala ba ta kasawa wajen tayar da wanda suke suna matattu. Domin babban al'amari da aka sha fama da shi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai mushrikan Makka shine cewa mutuwa, idan aka mutu za a tayar da mutu. Wannan al'amari ne wanda ba kowa ba zai iya, hankalinsa zai iya dokawa, wanda su saboda rashin tauhidi da aqida da kuma rashin fahimtar manhaji, to ya sanya ba su fahimci wannan al'amarin ba a rayuwa, dan ba su san waye Allah subhanahu wataala ba. A suratul Hajj Allah ya kiran mutane baki ɗaya domin ya ankarar da su, ya lurar da su akan cewa fa Allah shine wanda yake da al'amari baki ɗaya, sannan kuma tayar da mutum bayan ya mutu Al'amari ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umr likay la ya'lama min ba'di 'ilmin shay'a وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Allah subhanahu wataala sai ya ɗauko wadan annabi Adam mutane mushrike da suke inkari game da rayar da mutacce, sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane baki ɗaya. Allah ya ce inna khalaqana in kuntum fi raibin min al-ba'th, idan kuna shakku game da tashin alkiyama cewa in ka mutu Allah zai tayar da kai, kana kwankwanto game da wannan al'amarin, to sai Allah ya jaka da hankali, aka bar wani wa'azi sai aka jaka da abin da yake shekun hisi, sai ce fa inna khalaqnakum min turabin. Iwaiwaye adon tahiya, Allah ya ce musu Allah mu muka halice ku min turabin, daga turda, daga ƙasa. Allah ya sanya mala'iku suka ɗauko masa ƙasa ta kowane ɓangare, launi daban-daban. Ubangiji ya kwaba ya halicci annabi Adam. Ashe asalin mu gaba ɗaya watan turda ne daga asalin shi halittar annabi Adam. Sai Allah ya ce kuma thumma min nutfa, sai kuma Allah ya canza al'amarin daga watan turda, daga ƙasa yashi, sai Allah ya kuma sanya ɗiyan annabi Adam su zamanto ana haihuwa su ta hanyar digon mani. Thumma min alaqatin, wannan digon mani sai Allah ya juyar da shi ya koma gudan jini. Thumma min mudgha, wannan gudan jinin kuma sai Allah ya sandare sai ya koma gudan tsoka. Allah ya ce mukhallaqatin wa ghayra mukhallaqa, wanda aka daidaita da ma wanda ba a daidaita ba, wanda aka suranta. Sai Allah ya ce linubayyana lakum, dan Allah ya yi muku bayani cewa ba ga yadda aka yi aka halice ku, ashe me da ku bayan ku mutu daman akwai ku abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Sai ce wani qirru fil arham ma nasha, musu Allah muke tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifa. Allah in bayan ya zamanto mani, ya zamanto jinin, ya zamanto tsoka, wani kuma sai Allah ya tsare sa sai haihe sa, wani kuma bai kai ina cikin jinin kuma za a zubda sa, wani sai ya kai tsoka, wani sai ya zamanto cikakken mutum, wani numfashi kawai ba a sanya masa ba. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa nuqirru fil arhami ma nasha, muna tabbatarwa a cikin mahaifa abin da musu Allah subhanahu wataala muka ga dama, ila ajalin musamma, zuwa lokacin da musu Allah muka yanka mutun ya zo a cikin cikin mahaifiyarsa. Thumma nukhrijukum tifla, daga nan kuma sai a wayi gari digon maniyin ya zamanto ai jariri, gashi an fitar da shi daga cikin cikin mahaifiyarsa, wanda ya fito a matsayin mutum dan annabi Adam. A baya kuma yana can jini da tsoka da mani. Sai yake cewa thumma litablughu ashuddakum, sannan kuma wasu fa lokacin su yake suke iya kai lokaci na girma, za su iya samun shekaru a duniya shekara 40, 60, 50, 45, 25. Sai yake cewa wa minkum man yutawaffa, kuma daga cikin ku akwai wanda ba zai samu damar isa da wannan shekarun ba, Allah yake karɓe rayuwarsa. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umr, kuma wasu sai a bar su zuwa ga maskaskanciyar rayuwa, shine sai tsufa ya zo mutum, tashi daban, zama daban, kwanci da tashi da ket, zama da kyar, kwanci da kyar, abinci da kowa yake ci ba zai iya ci ba, naman da kake shawa kuma tsohon ya zo yanzu sai an koma an dake maka shi sannan ka ci. Arzalul umar kenan. Fitsarin baka iya tahiya da kanka kayo sai an kai ka. Yace kuma wannan al'amari ne Allah subhanahu wataala aka ce sai wataral arda hamida, zaka dinga kanin kasa, Allah ya ce busasshiya, ta kekashe, ta bushe, fili ya zama to fako. Fa idza anzalna alaiha alma, idan Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa akanta, sai Allah ya ce ihtazzat, sai ƙasar ta kumbura, ta girgiza, wa rabat, sannan kuma ta kumbura, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta fitar da nau'i daban-daban na tsirrai masu kyawu. Zaga wani kular a wajen shuka sa ba a sanya masa kala ba, Sai kaga wani ya fito tsanwa, wani masara, wani kuma ja ne, wani ruwan goro ne, wani gashi nan. Haka Allah yake fitar da shi launi daban-daban. Kuma idan ka kalla kai ka san akwai abin da ya kamata ka doka na karatu a cikin wannan al'amarin. Jama'a, ba haka ba ne? Ka dibi filar yanzu, wanne ne ke sa launi a cikin sa? Kana zo ka sa kuler, amma yanzu in kana son ka mashin kika ta photocopy, ba sai ka sa mata antoner ba ka sa kuler. Amma shi shuka, ka taba ganin an zo an ce bari a sa mata iri na kuler? Akwai iri na kuler? Launin kawai ake haka ake ganin abin ya fito da launin sa. Allah ya ce bahij, wanda yake mai kyawun kallo. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A Rum Allah ya ƙara irin wannan maganar saboda dan Annabi Adam akwai jayayya gare sa. Wa kana al-insanu aktsaru shay'in jadala, inji Allah. Dan Annabi Adam akwai rikici gare sa. Allah ya ƙara jan hankalin mutum dan ka gane cewa ba shakka fa wallahi in ka mutu sai an tayar da kai. Ba shakka in kika mutu sai an tayar da ki. Allah ce fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, inna zalika la muhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ce fanzur ila athari rahmati rabbik wa rahmatillah, kalla zuwa ga gurabun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa yuhyi al-ardh, yadda Allah yake fitar da yake rayar da ƙasa ba'da mautiha, bayan ta mutu. Yanzu duk dajin nan namu duka yana nan ƙeƙesashe ya bushe, amma ka tsaya ka sa da lura da hankali, ana ruwan sama ka ba da kwana biyu sai kaga kuma wurin ya canza kala, cawa ta fito, abun sai kyawun kallo, kuma ga wani kanshi yana bugunka. To yadda Allah ya rayu ya fitar da wannan tsirran ko, to haka Allah subhanahu wataala yake rayar da mutum bayan ya mutu. Allah ya ce huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah akan dukkanin komai mai iko ne. To kuma ba mutanen annabi ba sallallahu alaihi wasallam su ne mutanen farko wajen ƙaryatar da tashin alkiyama ba, ba su kaɗai ba ne. An samu al'ummomi da dama waɗanda suna ganin kamar abu ne wanda yake impossible idan mutum ya mutu a tayar da shi, saboda sanin wane ne Allah subhanahu wataala. Bal ma yanzu akwai wata aqida take yawo a duniya cewa mutum idan ya mutu to ana ɗaukar rayuwarsa ne sai a sanya ma wani. Shi yasa suka ce wai aran ma sai ka ji wani lokaci kawai ranka ya ɓaci, ba kai ba ne wancan ne wanda wannan sakarci ne ko? Wannan sakarci. Akwai masu iddi'a'in wannan maganar cewa idan mutum ya mutu aka kai shi makabarta aka aje, to rayuwarsa za a ɗauko ne sai a sanya ma wani wanda zai saki sabuwar rayuwa. Sai ka je wata ran kawai kana jin bacin rai, wani lokaci kuma kana shauki, wani lokaci ga kanan dai haka nan dai baka son magana. Suka ce a'a, wai ba kai ba ne, wancan mutumin ne. Kaga wannan ya ci karo da zahirin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Annabi Ibrahim yayi fama da mutane waɗanda ba su fahimci Allah subhanahu wataala ba, wanda sun yi inkarin tayarwa bayan mutuwa, cewa za a tayar da mutum kuma Allah zai sakanka masa game da abun da shi mutum yin aikata a wannan gidan duniya. Wata rana ya nemi Allah da kansa cewa Allah ya nuna masa yadda yake rayar da matattu. Allah ce wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Allah ce ka ambata musu labarin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, badadayin Allah, lokacin da ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, arini kaifa tuhyil mauta, Allah nuna min na gani a zahiri yadda kake rayar da matace, ba sai an je kiyamar ba, Allah a duniya ka nuna min yadda ake tada mutum idan mutun ya mutu. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim awalam tu'min? Annabi Ibrahim, baka yarda ba ne, baka gaskata ba cewa za a tayar da mutum bayan ya mutu? Yace qala bala, ya ce Allah ni ko nake da tabbaci, tabbat ina da yaqinin cewa idan mutun ya mutu za a tayar da shi, amma walakin liyatma'inna qalbi, Allah ina buƙatar na samu sukuni a zuciyata, ina son na samu na ji daɗin isar da sako, domin aka ce abin da ka gani ba ɗaya yake da abin da ka jiya ba. To son yake yayi da'awa yana da yaqini akan abin da yake faɗa, duk da annabawan ba sa inkarin abin da Allah yake faɗa musu, su suna imani da abin da Allah yake karantar da su. Yace Allah ina so ne zuciyata ta samu natsuwa akan wannan zance. Sai Allah ya ce bari a gwada maka, fa khudh arba'atan min at-tayr, Abinda za a yi, ka nemo kalar tsuntsu guda huɗu, tsuntsaye daban-daban amma guda huɗu, tsuntsaye daban-daban guda huɗu, amma nau'i ne na tsuntsaye, kowanne sunan shi daban. Fasurhunna ilayka, sai ka yanke wa'annan tsuntsayen ka kusantar da su gare ka, ka cakuɗa naman su a guri guda. Jama'a muna fahimta? Ka nemo tsuntsaye guda huɗu, sai ka yanka wa'annan tsuntsayen, ka cakuɗa naman su a wuri ɗaya, kuma gashin tsuntsayen ka cakuɗa shi a wuri guda. Sai ce kuma sun maj'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, sannan kuma dutsen da ke kewaye da kai, duwatsun da suke kewaye da kai, ka je ka bi duwatsun, kowane dutse ka dora masa qit'a, wani ɓangare na wannan tsuntsayen, ka jera kalaye wa'annan naman tsuntsayen akan duwatsu. Duk da an takura kenan ba za ka iya gane ba ko? Jama'a muna fahimta? To sai annabin Allah ya gwada, ya nemo tsuntsaye guda huɗu, ya yanka su, ya cakuɗa naman su, kuma sai ya dora saman dutse da Allah subhanahu wataala ya umarce sa, sannan kuma ya hada ta gashin wa'annan tsuntsayen. Sai Allah ce ya buga abin da zai faruwa, thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya. Allah ya ce abin da za a yi, kiraye su, kowane tsuntsu ka kira shi da sunansa. Sai Annabi Ibrahim ya fara, ya ce jimina, misali jimina, nan take duk naman jiminan arama sai yake tasowa, yake haɗewa da junansa, gashin kuma ya fito daga cikin wayancan sauran gasusukan, sai ya zo ya lulluɓe wannan namar, sai kuma gashi nan tana gudu tana tsalle a duniya. Jama'a mun fahimta? An nuna mu Annabi Ibrahim ko ba an nuna masa ba? Kaga wannan aya ce hissiya. Sai Allah ya ce kuma wa'alam, ka sani, anna Allah ala kulli shay'in, anna Allah azizun hakim. Allah mabuwayi ne akan al'amuransa, ya gagara in ya ce zai yi zai yi. Eh jama'a mun fahimta? In Allah ya ce zai yi, to ba wanda ya sai hana Allah yin abin da ya ga dama. Ko akwai sabanin gwamnan garin ku ko prefe ko mayor da makamancin wannan, zai iya ɗaukar doka a kira sa daga sama a ce ya janye wannan kudirin, haka ne? Amma ba wanda Allah zai dora abu a kansa kuma a samu wanda zai mu'arada wannan abun ya ce ma Allah ni ban yarda da wannan abun ba. Jama'a mun fahimta? Yanzu idan prime minister ya baka post, idan bata wa shugaban kasa ba, yake da damar da zai tuɓe ka kai tsaye. Amma idan Allah ya baka wani matsayi, idan ba ta yi ma wani ba, sai dai ya ganka da wani, in dai in mutuwa za yi sai dai ya mutu, amma kan yayi kadan ya amshe wannan abu, saboda ba shi yake bayarwa, kun bai san me bayarwa ba, bai san a ina ake bayar da al'amarin ba. Wannan shine tsantsan tauhidi. Ma asabaka lam yakul liyukhti'uka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibuka. Abinda kaga ya same ka tun fil azar, Allah ya kaddara wannan abin sai ya same ka a rayuwa. Kuma abin da kaga ka nema ka nema ka nema baka samu ba, daman Allah ya rubuta ba za ka samu ba. Jama'a mun fahimta? Wannan shine tsantsar tauhidi, kuma wannan makarsa cikin al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Galiban mutane suna ganin akwai wanda ke iya maka wani abu wanda ba Allah ba. Wallahi babu shi. Duk duniya ba wanda ya isa yi maka abun da ba Allah ba ne, babu shi wallahi. Sai dai dan Annabi Adam yake zama tuwa musabbab dalili, amma kan yin al'amari ko wallahi duk duniya ba mai sai Allah subhanahu wataala. Kuma idan ka sanya wannan a zuciyarka, ka ɗauko hanyar zaman ka lafiya a duniya, domin in ka samu ka san Allah ne, in ka rasa kuma ka san Allah ne. Ba wanda ya sai daga ka sama sai Allah, ba wanda yake iya saukar da kai sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. An yi wani bawon Allah da ake kira Uzair, wanda Yahuda suka ce dan Allah ne, har Allah ya haka ta labarin a cikin Alqur'ani, ya ce Yahuda suka qalat Yahudu Uzair ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Ka an jima ana yi ma Allah tsageranci a duniya. Ala an jima ana yi wa Allah rishin kunya. Shi yasa Allah ya siffata kasa da alhalimu, mai juriya. Kirista suka ce Almasih ibn Allah, suka ce Annabi Isa dan Allah ne. To su kuma mutanen Makka mushrikai da suka zo, suka ce ai mala'iku ma iyan Allah ne. Duka Allah ya masa raddi, ya ce wai wanda bai da mata, anna yakul lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Shin wanda bai da mata, Allah ya ce ta yaya za a iya samu dan da? Jama'a mun fahimta, wanda bai da mata, Allah ya ce ta ya za a iya samu dan da? To ai dama ana samun dan da ne ta hanyar mi? Ta hanyar mace. Ka taba jin namijin da ya haihu a duniya ya ɗauki ciki ya yaye shi ya aihe shi? Ka taba ji? Ko cikin samuda da suke da ƙari suke da jara suka ce man ashaddu minna quwwa, ko samudawa da suka tattakama da adawa suna da ƙarfi, ba a taba yin wanda ya ɗauki ciki a cikin su ya haihe ba. Mace ke ɗauka ciki ta haihe sa. Jama'a ba haka ba ne? To shi ne Allah ya ce wai shin wanda bai da mata, shi Allah bai da mata, bai da dan da, lam takul lahu sahiba wa lam yakul lahu sharikun fil mulk, bai da aboki a mulkin sa, bai da concurrence, shi Allah bai da concurrence. Kuma Allah bai da mata, bai da dan da. Balatana ka raba ka ce ai kuna yi da ana yi, a'a, shi Allah subhanahu wataala lam yalid wa lam yulad, Allah bai haihu ba kuma ba aihe shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da tamka a duniya, ba wanda yake zaka kalla ka ce yayi daidai da Allah subhanahu wataala ko tsarin mulkin sa ko iya abin da yake da shi, babu. Kowanne mabukaci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Antumul fuqara ila Allah, mabukata kuke zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin kana buƙatar wanda zai relieve ɗinka a kwana a tashi, kana da buƙatar wanda zai maye kujerarka, amma shi Allah bai da buƙatar wannan. Kana da buƙatar wanda zai taimake ka aikace aikace. Kaga yanzu wankin salangar gidanka sai dai ɗan aiki su kai, ba kai ke yi ba ko tufafinka sai dai a wanke maka, amma shi Allah bai da buƙatar wannan duk gaba ɗaya. Allah ya dace da mu. To Uzairu ya taɓa biya wani alƙarya, wani gari, sai ya tarar da mutanen garin da garin mutanen garin gaba ɗaya ba kowa, sun mutu, garin sun mutu, ba abin da yake motsi a cikin garin. Shine Allah ya hakaito labarin sa a Qur'ani. Allah ya ce aukal ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Allah ce ba su misalin wanda ya biya akan wata alƙarya, ya tarda alƙaryan nan mazaunanta sun riga sun wuce, an kash an zare rayuwarsu, ba abin da yake ci a garin, ba wani gwamnati, ba mutanen, kowa Allah ya kashe sa. Sannan kuma gidajen sun tsufa, wasu sun ruge. Sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yanzu ya Allah zai iya rayar da mutanen wannan garin bayan Allah ya kashe su? Ya yarda Allah shi ke kashe, wato ya Allah zai tayar da su bayan shi Allah ya kashe su? To sai Allah ya gwada abun a kansa, aka ce Allah ya gwada abun a kansa, gani da wani ya ishi wani jin tsoron Allah. To sai Allah ya ce bari mu nuna ayar akan ka. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya zare rayuwarsa, sai gashi ya mutu tsawon shekara 100. Jama'a mun fahimta, tsawon shekara 100. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah ya kashe sa tsawon shekara 100 yana mace. Thumma ba'atha, sannan kuma Allah ya tayar da shi. Thumma ba'athahu, Allah ya tayar da shi. Da Allah ya tayar da shi, sai Allah ya turo masa mutum mala'ika dan ya tambaye sa. Sai aka tambaye shi kam labithta, wai kwananka nawa a wannan garin? Uzairu, kwananka nawa kai, kwana nawa kai a wannan garin? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Yace ni a nawa tunani da zato da kuma yadda nake kirdado, ban wuce in yi kwana ko rabin wuni, wuni ɗaya ko kuma rabin wuni. Jama'a mun fahimta, wai a nashi tunanin baya wuce wuni ɗaya, awa 20 da awa 24 ko kuma rabin awa 24, shine awa 12, baya tunanin ya wuce wannan. Sai malaika yake ce masa bal labista mi'ata amin, abu da nake so a gaya maka ilimi daga Allah subhanahu wataala, shekarar ka 100 a kwance wannan wurin a matsayin matacci. Jama'a mun fahimta, shekara 100 kai mataccanka a wannan wuri. Yace fanzur ila ta'amika, Allah ya ce da shi kalla abincinka. Guzurinsa da ya ɗauko yana saman jaki, to abincin da ya ɗauko a matsayin abin da zai dinga ci har ya zo inda zaya, sai Allah ya ce masa kalli wannan abincin, lam yatasanna, bai canza ba, abincin bai yami ba. Kasan abinci bai jima ko? To Allah ya ce kalli abincin da ka ɗauko sa bai jima ba, bai canza kala ba, tsawon shekara 100 abincin yana nan. Yanzu kai kaga ruwan nan da ake ta sayarwa na fiye wata, Akwai ruwan da fa in ya wuni a zafi kawai a cikin zafi to ya canza kala, kana jin yana wani iska na daban ko haka ne? To amma abinci kuma ka san ana sanyawa abinci hannu idan ya kwami za yayi zai yami ko zai tsami, amma wannan abincin duk da ya ci ya bar wannan abincin tsawon shekara 100, Allah ya ce lam yatasanna, har abada wannan abincin bai canza ba. To sai Allah ya ce amma mai do hankalinka, bari aje da kai ka gano cewa Allah yana rayarwa, dan ka gano da kanka. Sai Allah ya ce masa wanzur ila himarika, dubi jakinka. Yana saman jaki, ina jaki? Babu jaki. Jaki har ya zamanto har kasusuwansa sun narke. Jakin har kasusuwa sun narke, kashin ya narke. To sai aka ce ya kalli jakinsa, wanzur ila himarika wal naj'alaka ayatan linnas. Allah ce dan mu sanya aya wa'azi da mutane a samu labarin cewa ai an taba yin wani mutum Uzairu kuma ga abin da ya faru da shi, Allah ya kashe sa kuma ya tayar da shi dan ya zamanto izina da duk wani kafirin da zai karyata. Sai aka ce Uzairu kalli jakinka, yana kallon jakinsa to zai kira jakin. Sai ce wanzur ila al'izami, kasusuwan jakin naka kalle su, kaifa nunshizuha, yadda Allah yake tayar da su. Malam sai ga kasusuwan nan take suna tasowa, kasan duka inda wani kashin jakin yake sai ya zo ya haɗe da ɗan uwansa, ba wani kwal da aka sanya masa, haka ya zo ya dambale da ɗan uwansa. Hanji da yana kallo ba, hanji da wani suhe da wace ce duka suka tattaru a jakin, suka rakkabu a jakin. Sai ga tsawatan tsoka tana shiga. Sannan kuma bayan komi ya daidaita, yana gani aka sanya mu jakin fatar aka riƙe sa. Sai Allah ya ce da shi da ya ga wannan, falamma tabayyana lahu zalik, da Uzairu ya ga da Allah ya hada jaki ko, sai ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace tabbas na tabbatar da cikakken yaqini, bana kunkwanto bana shakka, wallahi Allah mai iko ne akan dukkanin komai a rayuwa. Jama'a mun fahimta, Allah mai iko ne, yana ga damar ya aikata duk abin da yake so a rayuwa, kuma ba wanda yake iya taka wa Allah burki a cikin al'amarinsa, babu. In Allah ya ji sai zai kawai shikenan zai yi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Shi Allah yana rayar da mutane bayan an mutu, kuma imani da tashin alkiyama na daga cikin rukunnan arkanul islam, ay arkanul iman. Mutun yayi imani da tashin alkiyama cewa za a tayar da kai. To ba tashin ba ne fa matsala jama'a, abin da za mu fuskanta na irin alkiyama shine wallahi musiba, ba tashin ba. Me zaka tarar a alkiyama? Dan ba shakka sai an tayar da kai, ba shakka ba wanda zai lati wallahi, kowa zai zo. Kuma idan aka zo wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa, ba wanda ya isa ya cika Allah da surutu a inin alkiyama. Ka ta surutu, kana tsegumi, ana hira, ana dariya, ana ɗauko zance ɗan mata da zaware, ba wani zancen zaware zaka yi alkiyama. Su kansu zawaran ta kansu suke yi wallahi. Wa khashi'atil aswatu lirrahman, duk wani sauti ya kaskantar da kai ga mai rahama. Allah ce fala tasma'u illa hamsa, ba abin da kuke ji sai tafiyar takalmin mutane, an kama hanya zuwa ga Allah subhanahu wataala. To nan ne musibar take, ni za mu haɗu da shi. Allah ya sa mu wanye lafiya. Sai Allah yake cewa innal ladina
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina afaman yulqa fin nari khayrun amman ya'ti aminan yawm alqiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ke cewa innal ladhina yulhiduna fi ayatina, lalle wa'anda suke karkacewa game da ayoyin Allah subhanahu wataala, su gano al'amarin kuma su ƙaryata. Domin Abdullahi dan Abbas yake cewa yulhiduna ay yulhiduna bi ma'ana Wada'ul kalami ala ghairi mawadi'ihi, su dora zance a inda ba zancen inda ya dace da shi ba. Al-imamu Qatada ke cewa huwal kufur, shine kafirci da kuma kangarewa, ai shine kafirci da kuma da kangarewa game da ayoyin Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce lalle tabbas waɗanda suke karkacewa suke kafircewa ayoyin Allah subhanahu wataala bayan ayoyin sun fito fili a game ga waɗannan mutanen, Allah ya fitar da ayoyin ga sunan ƙuru da musu sun gansa kuma sun ƙaryata. Sai Allah yake cewa la yakhfauna alaina, ko Allah ya ce tabbas ba sa boyuwa gare mu. Allah ya ce la yakhfauna alaina, ba sa boyuwa gare mu. Wannan Allah yayi alkawali na azaba wa masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala, cewa duk abin da suke aikatawa fa shi Allah muttali'un ala zahirihi wa batinihi. Allah yana ganin abin da suke yi a cikin mutane da abin da suke boyewa a cikin mutane. Shi ya sanya jama'a, wani abu mai muhimmanci kware da gaske a rayuwa wanda kuma galibin muka rasa shine jin tsoron Allah a asirce. Ka ji tsoron Allah a lokacin da ba kowa. Galiban aran imanin mutanen zamani al'amarin yafi bayyanuwa idan ana cikin mutane. Kaga mutum gashi shi yana cikin mutane musulmi ne na gari, yana taka tsantsan, yana jin kunyar a gansa yana aikata wasu ababen da ba su kamata ba, amma yana keɓancewa shi kadai, to sai ya samu damar yin ta'asasa duk abin da yake so zai iya yi. Wannan wata musiba ce, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa sahabbai cewa za a yi wasu al'umma da za su zo a baya bayan su wanda manzon Allah bai ga wa'annan al'ummar ba, to za su kasance daga cikin ɗabi'unsu suna nuna imani a fili, amma suna ɓoyewa za su dinga yin sabon Allah subhanahu wataala. Arama akwai wanda fa idan yana cikin mutane to zaka gan shi kawai salihun muslihun, salihun muslih, mutunan kirki mai gyara. In ka gama in ya ganka kana tsayuwa da yariya a hanya kana magana, sai ya maka maganar ka ji tsoron Allah, wace ce wace ce. Amma da Allah zai jarrabe ka, ka doki wayar salularsa, wayarsa ta hannu, ka kalli irin abun da yake ciki na badala, la hawla wala quwwata illa billah. Ana samu ko ba a samu? Malamar ba ga ba ne ya akwai wanda zaka ga su kawai a fili masha Allah ustazai ne, amma ana boyewa. To duk wani abin da ke faruwa a TikTok, duk wata yar hau ya san da ita wallahi. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To Allah yake cewa masu irin wannan ɗabi'ar suke karkacewa game da tafarkin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce la yakhfauna alaina, ba sa koyuwa gare mu. Allah yana ganin abin da suke yi a bayyane, kuma yana ganin abin da suke yi a ɓoye. Domin shi Allah fa huwa alim biman yulhidu fi ayatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Shi Allah shi ya san wanda ke ta ayoyinsa da sifofinsa, kuma sai ya zajihum ala zalika bil uqubati wal nikal. Allah zai sakanka musu ta hanyar azabtar da su da masu uquba a duniya da alkiyama. Shi yasan ya yake fada al-a'raf, Allah ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayuzuna ma kanu ya'malun. Allah ya ce ubangi subhanahu wataala shi yake da sunaye watan kyakkyawa. Allah da sunaye kyakkyawa. Inna lillahi 99 isman, inji manzon Allah. Allah na da suna 100 ba ɗaya. Allah yana da suna 100 ba ɗaya. Manzala ce man hafizaha, duk wanda ya kiyaye su, ya san su, ya san ma'anar su, yayi aiki da wa'annan suna kuma ya tabbatar wa Allah wa'annan abun, kuma za ce da khalal jannati, ya shiga aljanna. Watan akwai asrar mutane ba su fahimci har yanzu. Kana ganin aramu mutane kamar su san Allah, amma wallahi da sauƙi. Babin aqida galiban hatta masu ikrarin sunna wallahi ba sa da aqida. Da an ji wajen aqida suka ga an saki layi, an saki layi, an saki layi. To da mutun ya san sunayen Allah ko yanzu akwai suna da zaka dinga amfani da sunan Allah, irin akwai in ka roki Allah da su ko, to Allah yana karɓa, yana karɓa. Ka dinga gwada daga cikin abin da ake tawassuli da shi a nemi buƙata wajen Allah, ai tawassuli da kamun kafa, akwai sunayen Allah.
Ai na baku labarin wani mai ya sitiru ko ya sitiru, na ba da labarin sa a nan, wanda ba sai mun maimaita ba. To haka in zaka dinga amfani da sunayen Allah irin su Ar-Razzaq, ana son arziki ko, sai ka ta maimaita ya Razzaq rzuquni. Misali, ya mai arzitawa ka arzikta ni. Waye yake arzitawa? Ba Allah ba ne? Kuma sai ka kira shi da sunan shi, shi Ar-Razzaq, kuma sai yake arzita ka. Ka roki Allah irin misalin ya Tawwab tub alayya, ya mai karɓar tuba, ka tuba, ka karɓi tuba na. Ya mai gafartawa, ka gafarta min. Amma sai mu ta wasa da sunayen Allah subhanahu wataala. To Allah ya tsira da sunaye, fad'uhu biha, ka roki Allah da wa'annan sunayen. Yace wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, kabar masu kafircewa, masu karkata game da sunayen Allah, ba su imani da su ba. Allah ce za ya sakan ka musu game da abin da suke aikatawa a gidan duniya. Sai ce afaman yulqa fin nari, afaman yulqa fin nar khairun amman ya'ti aminan yawm al-qiyamah. Allah ce shin wanda za a jefa sa, za a wulgar da shi a cikin wutar jahannama a ranar tashin alkiyama saboda bisa dalilin abin da ya aikata na saban Allah subhanahu wataala da kuma kangarewa ayoyin Allah a duniya. Allah ce khairun, shin shine mafi alkhairi amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo amintacce a ranar tashin alkiyama? Shin jama'a, wanda za a tura a shayar da shi ruwan jahannama, a jibga masa kashi, an tosa kansa a cikin wutar jahannama, washin shine rayuwarsa take daidai, ko wanda zai zo gaban Allah yana amintacce za a sanya shi aljanna? Ai ba a daidaitawa ko la yastawun, ba su zamtuwa ɗaya. Ba suka ce wannan ayar, ai wannan ayar suka ce ai afaman yulqa fin nari, ana nihin Abu Jahal kenan, saboda irin abubuwan da ya ce wa manzon Allah yayi ilhadi, ya ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah da ya ce me yake suna innal ladina yulhiduna fi ayati llahi, to wal fi ayatina ko a cikin ayoyin mu, suka ce Abu Jahal ne, saboda ai shine yake cewa la tasma'u li hadha alquran wal fihi. To wannan ilhadi ne game da ayoyin Allah subhanahu wataala, da haka ana nihin Abu Jahal kenan. Shine Allah ya ce za a wulgar da shi a cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce amman ya'ti amina yawmal qiyama, ko wanda zai zo amintacce, ya zo gaban Allah baya fargaba, baya bugun zuciya bisa abin da ya aikata a duniya, ya san da cewa ya aikata aikin alkhairi, ya shuka alkhairi a duniya, kuma da ikon Allah zai haɗu da alkhairi a duniya. Yanzu bari in baka misali, malam. Mutum ne aka doka aka sanya shi a post, aka bashi muƙami a gwamnatance, sai kai shekara 5 a wannan muƙamin. A bayan shekara 5 sai aka ce bari a turo maka mission ta enquête, a bincike ka, a ga irin abun da waina da ka toya a wannan shekarar 5. Dan Allah, dan ka san ka kwatanta abun da ya kamata ka yi na aikin, gaban ka zai buga? To amma idan akwai wata miliyar 200 da ka wawarewa, na'am, yanzu wanda bai ci ko dala ba, idan aka zo aka turo masa mission ana binciken sa, shin zai ji wani abu a ransa? Zai tada hankalinsa? Zai shiga damuwa? Zai ce malumai a sanya mu addu'a? Zai yi? Ba zai yi ba. Amma wanda ya ci fa, wanda ya san an turo a yi aiki, an ba da kwangilar kaza ya canye ba a yi ba, an fara ba ida kun babu kuɗin, an yi kazan an canye, an yi kaza. Akwai wanda fa tsabar rashin imani, Malam Umar, hatta kuɗin ma'aikatan da suke ƙarƙashin sa wallahi wawarewa yake. Sai ka sai ƙasar nan fa a matsayin mutum jagora a doki kuɗi a ba sa miƙa masu wane, to sai an yi zame ta a nan. To ire-iren waɗannan idan aka zo bincika su, ya kake tsammanin zuciyarsu? Wani fa in ya bar garin da fa ya tahi ne har abada bai dawowa. To kuma da ana irin wannan ko, to da wani abu yayi sauƙi a cikin al'amarin. Amma wallahi alazim ana walakantar da kayan al'umma a ƙasar nan. Gwamnati tana tunanin cewa kamar ba wani abu ba ne, shi kuma wani abu ba ne. Kuma.
Kuma koda ka ci in nan duniya ba a yi bincike ba, ba a tada ka ba gaban prokirar a yi maka tambayoyi, to gaban mahalicin sama da ƙasa, gaban wanda yayi ƙasar da kuma waɗanda ka jagoranta, to wallahi sai kai bayani. Na rantse da wanda numfashi na yake a hannunsa, wallahi tallahi billahi alazim, duk wanda ya ci dala ɗai ta talaka a ƙasar nan, idan aka je alkiyama na rantse da Allah sai ya fito da ita, kuma sai ya wa Allah bayani. Jama'a mun fahimta? Motar gwamnati da aka baka, an baka ne dan ka yi aikin gwamnati, ba dan ka kai matanka ba a wajen biki. Aiki aka baka kai, da haka aikin shine aikin, buƙatar taka je ka nemi taka dan buƙatar kanka. Amma su wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati saboda rashin sanin shari'a, ka tausaya musu a duniya kuma ka tausaya musu gaban Allah subhanahu wataala. Kaga mutum da motar gwamnati wai zai tafi gona yana ɗauko harawa da ita. Da motar gwamnati fa, motar al'umma, wanda duk dan ƙasar na da haƙƙi a wannan motar fa. Duk dan ƙasar na da haƙƙi, wallahi duk dan ƙasa yana da haƙƙi a wannan motar. Da wannan motar za a je a doka masa birgi da wani za da ita. Allah lahira akwai bayani, Allah ya kai mu lahiya. Amma wallahi akwai, kana ganin nan ƙasar bawa da yawa ko? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wani bai taba sanin ƙasar nan ya take tahiya ba. Wallahi akwai huraren da in kaje to mota daga sati sai sati, mota daga sati sai sati. A irin wannan halin da muke rayuwa a ciki a ƙasar nan, wai har shugabannin mu suka ji daɗin waware kuɗin ƙasar nan. Wani wurin fa asibiti ba su da, asibiti ba su da. Wannan ba haƙƙin gwamnati ba ne ta musu. Wani fa ruwan da za su sha, ruwan da za su sha. Mun taɓa tafiya wani gari da Malam Abdullah, Imam Abdullah Abubakar hafizahullah. Arama da muka je ruwan dai irin dan birni wanda ya sha barike tsantsa, to sai dai ya mutu ba zai iya sha ba. Mu ma dai Allah ya taimaka a kofi wata a motar mu. Ya ce wa malam, yanzu haka ake rayuwa, wai haka suke shan ruwan, haka suke rayuwar, a sha ayi ibada da wa'annan ruwan. Kana ganin wa'annan mutanen ba sa da haƙƙi akan gwamnati? Shikenan kai kun koma daga can sai ku, daga ku sai matan ku sai diyan ku. Wanda ya san suke gare su, wanda ya san suke gare su, isan su ba sa biya. Prise and charge ke gare su, ɗiyan likitar ɗiyan su ba sa biya, ta matan su ba. Akwai wanda ba har matarsa ta ɗauki ciki ta haihe sa ba ta kula da ita a ƙasar nan wallahi. Har ta ɗauki ciki ta haihe, abin da ke cikin cikinta ba a kula da lafiyarta a ƙasar nan. Dole sai an tadda jirgi ya tafi daga Faransa, an yi visa da ta dawo ƙasar nan kuma. A lokacin da muke fama da kuɗin ƙasar nan ake wannan fa, a lokacin kuma wani yana can a ƙauyen su matarsa saboda rashin unguwar zama za ta kula da ita, ya zama to sanadiyar ajalinta a duniyar nan. Sai sanya muna kira zuwa ga shugaban da muna ƙaunar ku domin ƴan uwa ne musulmi, kuma muna tausaya ma halin da kuke ciki, wallahi abun tausayi ne. Ko kaga mutum an doke sa aikin gwamnati, ka zo biro baka iske sa, ya tafi yawon gandali, ya tafi ɗauko diyansa daga lakwal, ya doka musu abo ne mana. Eh kawai wannan lokacin da aka doka naka an saye ka ne, an saye ka, baka da hurumin, in ba aikin Allah ba wani aiki da zaka yi. Sallah ce ta zamanto dole dole ka aje komi ka je ka yi. Amma duk wani abu na rayuwa bai halitta ka bar ka je zuwa gare sa dan amfanin kanka ba na al'umma ba. Allah ya samu wani lafiya. To Allah yake cewa amman ya'ti amina yawmal qiyama, sai ta i'malu ma shi'tum, ko aikata abin da kuka yi so, yi abin da kuka dama. Kiyamar dai sai an je hisabin kuma sai an yi. I'malu ma shi'tum, ku yi abin da kuke so. In kaga dama ka shuka aikin ƙwarai, in kaga dama ka shuka sharri, amma dai wallahi haɗuwa da Allah dolin ka ne wallahi. Kuma yi maka tambaya wannan Allah ya tambaye ka wannan wajibi ne. Kuma ka baiwa Allah amsar abin da zai maka tambaya, ya zan tilas dole kai wa Allah bayani. Allah ya ce i'malu ma shi'tum. In kaga dama ka kama hanyar mai zuwa aljanna mai hada ka da Allah subhanahu wataala. In ka zo wa'azi kanka ne kai wa, Idan ka zauna fada kun yi surutu, wallahi kanka ne kaiwa. Ka je makaranta, kanka ne kaiwa. In ka yi zaman ka, kanka ne kaiwa. Ba shi wani Allah yake cewa wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ka faɗi gaskiya daga Ubangijinka, ka nuna mutane Allah, in sun ga dama su bi, in sun ga dama su bari. In mutun ya ga dama yayi imani, Allah ya ce alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa kawai, ka damu da kanka, bari ganin wane, kai ka dinga ganin kanka, bari ganin wane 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 kaza wane kaza, kai ka dibi kanka. Kasan akwai wanda cikin mutane kullun baya da aikin komi sai hararo laifin mutane, ai wane kaza yake, wane kaza yake, wane kaza yake. To ka ji da naka laifin ka, ka bar sa da nasa. Allah ce innahu bima ta'maluna basir. Tabbas Allah subhanahu wataala game da abin da kuke aikatawa mai gani ne. Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Sai ya ce
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum innahu lakitabun aziz. Ubangiji ya cewa innal ladhina kafaru bizikri, lalle waɗanda suka kafircewa ambatan Allah subhanahu wataala. Malaman tafsiri sun yi ittifaqin cewa azzikr yu'na bil qur'an, ana nihin alqur'ani ne. Kafircewa qur'ani kuma ta abu guda, hanya ta guda uku ne. Da farin kin yarda da qur'ani shi karan kansa, kin yarda da qur'ani kafirce masa ne. Na biyu, ƙaryata wani hukunce hukunce kuma rashin yarda da wasu hukunce hukunce suke cikin alqur'ani, kamar ka kafirce wa qur'ani ne. Yanzu misali mutum ya ce shi ya yarda barawo idan mutun yayi zina ai masa bulala 100, amma bai yarda ba idan barawo ya sata yanke masa hannu. To bai imani da qur'ani, ya kafirce wa qur'ani. Saboda duk qur'ani ne ya bayanin ko qur'ani ne ya ce idan mutun yayi sata, as-sariqu was-sariqatu was-sariqu was-sariqatu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan, haka Allah ya faɗa. To kuma sai ce waz-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sai ka ce ka yarda idan mutun yayi zina ai mai bulala 100, amma baka yarda ba dan mutun yayi sata a yanke masa hannu. Sai mu ce to baka yarda da alqur'anin baki ɗaya ba, saboda duk qur'anin shine yayi wannan bayani. To kuma ƙaryata alqur'ani ta hanyar walakantar da shi, walakantar da qur'ani, ka da qur'ani walakanci ne qur'ani, ka sanya qur'ani cikin maskai, cikin dush, walakantarwa ne. Ka zamanto qur'anin baka ɗauke shi da kima ba. Ai ka san malam asalin qur'ani da kima, musamman ma a ce wajen arance da qur'ani ko a rance nan ne mutane su yi rantsuwa mummunar fahimta, wanda in mu samu dama lokaci za mu bayani akan ta. Allah ya ce idan ladina kafaru bizikri lamma ja'ahum, lokacin da qur'ani ya zo musu sai su ƙaryace da alqur'ani. Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, shi alqur'ani littafi ne wanda yake aziz, mabuwayi, gagararre. Alqur'ani gagararre ne inji Allah subhanahu wataala. Dan Abbas yake cewa innahu lakitabun azizun min indillah, littafi ne wanda yake gagararre daga wajen Allah subhanahu wataala. Ya gagari kowace al'umma, ya gagari kowace mutane, kowace kabila. Ba wata kabila da take da littafi da ya kai alqur'ani da girma, babu shi. Babu wannan kabilar a duniya, babu. Ya daka wannan qur'ani azizun. Wasu ka ce a innahu lakitabun aziz ay a'azzahu Allah fala yatatarraqa ilayhi batil. Suka ce littafi ne wanda yake Allah ya ɗaukaka sa, Allah ya girmama sa, Allah ya buwa yadda shi, ba yadda za a yi a shafa masa kacin kaji. Jama'a mun fahimta? Wasu suka ce a yambagi an yu'azza wa yujal, ai shi qur'anin ya kamata a darajanta sa, a kimanta sa, a ɗaukaka sa a rayuwa. Wasu suka ce innahu lakitabun aziz ai azizun min ash-shaytani an yubaddilahu. Suka ce ai ya gagari duk wani shaytani a duniya ya canza sa, ba wani shaytanin aljani ko mutum da yake iya canza qur'ani, bal ma shaytanun kana iya ka kona su da mi da alqur'anin mai girma. Kaga azizun kenan ko? Yanzu duk shaydancin aljani, duk rashin kumiyar aljani, duk rashin kumiyar aljani, Idan ka karanta masa Qur'ani takura yake. Haka ne ko ba haka ba ne? So aran mami sun sani Qur'ani in kana karantawa aljani to shiga yake cikin wani yanayi, cikin tashin hankali. Haka ne ko? Bal ma yake kesa da zuwa rasa rayuwarsa. Shi kaga Qur'ani azizun ne, amma duk da haka dan annabi Adam sai a karanta maka a ce Allah ya ce, sai ka ji kai kawai mutun ya goge kin Qur'ani ko yayi mai cikin shi far zero. Wannan kuskure ne. Sai Allah yake cewa, Imam Muslim yake cewa ai innahu lakitabun aziz ay ghairu makhluqin. Shi Qur'ani azizun ne, ba halittacce ba ne, ba halitta bace. Kusa an tarkici da tun daga can baya kan cewa halil qur'anu makhluqun am ghairu makhluq, wai shin Qur'ani halitta ce ko ba halitta bace? Malamai magabata sun yi doki ba daɗi game da wannan mas'alar, wasu har gidan kwaso irin su Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa. Duk wani Ahlus Sunna wal Jamaa Ahmad bin Hanbal shugaban sa ne. Har gidan kwaso an kai sa kan wannan kadira, halil qur'anu ya ce hankalin mutum bai dokuwa, bai doka. Duk mutum mai hankali ba zai yarda ba cewa Qur'ani halitta ce, sai dai zance ne na Allah subhanahu wataala. Alqur'ani magana ce tawa ta Allah. Sai Allah ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, banna ba ta zo wa Qur'anin ta gabansa ko ta bayansa. Ba wanda ya isa ya zo wa Qur'anin da banna ko ka nufe sa da katanci, to Allah zai ba shi Qur'anin kariya, kamar da Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Musu Allah mu sakar da alqur'ani, kuma Allah ce mu za mu bai wa Qur'anin kariya. Yanzu Qur'ani Allah shine ke kariyar al'amarinsa, kayansa, kaya ne nawa na Allah subhanahu wataala. Allah shike ba alqur'ani kariya dare da rana. Ba wanda ya isa ya nufaci Qur'ani da wani al'amari face sai asirinsa ya tonu, sannan kuma sai Allah subhanahu wataala ya walakanta shi a duniya. Idan mutum yana son kaskanci a rayuwa to ya taba alqur'ani mai girma, ya taba zancen Allah, to Allah ba zai bar sa ba a rayuwa. Sai Allah ce tanzilun min shi alqur'ani tanzilun min hakimin hamid. Alqur'ani mai girma sakake ne daga wanda yake alhamid, wanda yake ya cancanta da a gode masa. Shi Allah shine wanda ya cancanta watan bayu su gode masa saboda yawaita ni'imar Allah akan mu. Kaga Qur'ani ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Ni'ima ce mai girma. Ka karanta a baka lada, baka da lafiya ka karanta ka warke, ko ka da bukatu ka karanta ka roki Allah subhanahu wataala, Allah ya biya maka buƙatar. Ka karanta Allah ya tsare ka da shi. Jama'a ba ni'ima bace? Kai ina mutane sun san irin alkharrai da ke ciki tattare da alqur'ani ko, to da ko biyan ka ake yi a ce ka rabu da alqur'ani ba za ka yi ba, saboda irin abun da ke cikin sa. Sannan kuma shi Allah hakimun, Allah subhanahu wataala hakimun ne mai hikima cikin al'amuransa, sannan kuma hamidun shi ya cancanta da gode masa. Allah muna maka godiya akan wannan ni'imar, kuma Allah subhanahu wataala ka ƙara muna, kuma ka sanya alqur'anin ya cece mu. Allah ka kare mu, ka kare muna rayuwarmu da mutuncin mu baki ɗaya. Allah ka gafarta muna, ka gafarta mu mahaifanmu. Ya Allah muna tawassuli da sunayenka tsarkaka da sifofinka kammalallu. Ya Allah muna tawassuli da wannan kwanakin guda 10 na ƙarshen watan Ramadan. Allah kai ke biyan buƙata, Allah ka biya muna. Allah kai ke yi, Allah kai muna. Allah kai ke karewa, Allah ka kare mu. Allah kai ke bayarwa, Allah ka ba mu. Allah kai ke dagawa, Allah ka daga mu. Ya Allah kai ne ke yin komai, Allah ka da kanka. Ya Allah kai mana da kanka. Ya Allah kai mana da kanka. Allah ka sanya mana cikin bayunka intattu a cikin wannan wata. Ya Allah ka taimake mu wanye da wannan wata Ramadan, zunuban mu baki dai ka gafarta mana su ya Allah. Ya Allah kuma ka sanya sunayen mu cikin liskin ɗin aljanna. Ya Allah idan ba mu ciki Allah ka rubuta mu. Ya Allah in muna cikin Allah ka ƙara tabbatar da mu a ciki. Ya Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya, ka gafarta muna. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.